Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman. Kashi na 34 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Miƙewa Iman ta yi da ƙyar ta karɓi wayar ta kai kunne cikin sanyin murya ta yi masa sallama. Cike da damuwa ya ce me yake damun ki diya? A hankali ta ce na ji sauƙi. Ya ce amma me ya faru? Dama ba ki da lafiya ne? Ɗan shiru ta yi kafin ta ce na samu attack ne. Da mamaki ya ce kina da asma ne? Ta gyaɗa kai kamar yana ganin ta ta ce mm. Ya ce subhanallah, to Allah ya sauƙi. Amma dai yanzu numfashin naki ya dawo normal ko? Ta ce eh. Ya ce za ki iya fitowa yanzu? Ta yi shiru sai kuma a hankali ta ce zan ƙoƙarta. Ya ce to shi kenan, gani nan zuwa. Katse wayar ya yi ta koma ta kwanta. Halima na kallonta ta ce Allah ya sauwaƙe Iman. Iman ta ɗan mata murmushi. Halima ta ce ki riƙe wayar, idan ya kira ki bari. Zan je ana jira na, na sani. Iman ta ce to na gode. Daga haka Halima ta miƙe ta fita. Ba ɗan lokaci da fitar ta ba Gwaggo ta shigo da kwaf ɗin tea zaune gefen gadon ta ce, Sannu Fatima, tashi ki sha shayi na haɗa miki. Iman ta miƙe zaune ta ce Gwaggo ai na ci abinci a ƙoshe nake. Gwaggo za ta yi magana sai ga Ammi ta shigo ɗakin tare da anti. Anti na kallonta ta ce sanni Imani a jikin? Iman ta ɗan yi murmushi ta ce na ji sauƙi anti. Anti ta ce to Allah ya ƙara lafiya. Fita anti ta yi don zuwa su ci gaba da aikin da suke yi. Amina kallonta ta ce ƙirjin ya yi sauƙi? Iman ta ce kaɗan kaɗan yake min. Ami ta ce to sannu. Dama sai da daɗi ya guji haka. Ni ma na san kawai wahala za ki zo ki ƙara min nan. Gwaggo ta ce wani irin magana ne wannan Aisha? Ita ta ɗaura ma kanta ciwon ashe? Ami dai bata ce komai ba. Iman ta kalli wayar Halima da ya fara ringin. Sannan ta ɗaga a hankali ta kai kunne. Sata kalan Ami ta yi murya can ƙasa ta ce masa to. Daga haka ta katse wayar. Gwaggo ta ce waye? Iman ta sunkuyar da kai ta ce ce min yayi yana waje. Gwaggo ta ce Sadiq? Iman ta gyaɗa mata kai. Gwaggo ta kalli Ami ta ce to ko ya ajiye ta gida kawai. Ni zamanta nan bai kwanta min ba. Ba a fara komai na girki ba ciwon ta ya tashi. Ina ga gobe da za a yi girke-girke. Ami ta ce waye ya kira ki? Iman ta kasa cewa komai. Gwaggo ta ce ɗan gidan Bulasawa ne. Ami ta ce Bulasawa kuma? Gwaggo ta kalli Iman ta ce ko bata san ki da shi ba ne? Iman ta yi ƙasa da murya ta ce ta san shi. Ami ta ce na san shi a ina? Iman ta ce abokin yaya Musin fa. Da mamaki Ami ta ce ɗan Bulasawa ne dama? Gwaggo ta ce ɗansa ne na cikin shi. Yaro mai hankali da nutsuwa yana yawan zuwa tare da Musin gaishe ni. Ban ma san suna tare da Fatiman ba. Akwai wani lokaci dai da ya zo ya same ta a nan, to tun lokacin suke tare ban sani ba. Ami ta kasa cewa komai sai kallon Iman take. Gwaggo ta ce to tashi ki je, ki ce masa ya shigo ina neman shi. Iman bata ce komai ba ta miƙe da ƙyar ta sa hijab ta fita. Bayan fitarta Ammi ta zauna gefen gadon tana kallon mahaifiyarta ta ce, Anya ko Gwaggo ɗan wajen Bulasawa fa, ina shi ina Iman kuma, kin san yaudara ta yi yawa yanzu a rayuwar fa. Gwaggo ta ce ki faɗi alkhairi ko ki yi shiru. Ba na son irin wannan maganar.
Sadiq bai yi kama da mayaudari ba, kuma tun kan ya san Iman yake zuwa min tare da Musin. Ba taɓa cewa ɗan mai kuɗi ne yaron ba. Faran-faran yake da kowa, ni dai har ga Allah. Ya min kuma zan yi farin ciki idan Allah ya sa shi ne mijin Iman. Ami dai ta kasa cewa komai har sannan bata daina mamakin wai Sadiq yaron Bulasawa ba ne. Tunda Iman ta fito Sadiq ke kallonta. Ta sunkuyar da kai ta ce na yi ne. Ya ce lafiya lauya jikin? Ta ce na ji sauƙi. Ya ce tablet kike sha ko inhaler ke amfani da shi? Ta ce inhaler. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce Allah ya sauke. Ta ce amin. Gwaggo ta ce ka shigo. Ya ɗan buɗe ido ya ce da gaske? Ta gyaɗa masa kai ya ce amma dai ba mutane a ciki ko? Ɗan murmushi ta ce idan ka shiga za ka gani. Hakanan dai Sadiq ya shiga gidan yana sinne kai. Bayan sun gaisa da Gwaggo, Gwaggo ta ce ka taimaka ka ajiye Fatima a gida Sadiq. Ba ta jin daɗi. Ya ce to insha Allah Gwaggo. Bai jima a falon ba ya fita bayan ya yi sallama da Gwaggo. Iman ta fito daga ɗaki riƙe da tiroli ɗinta ta ma Ammi da Gwaggo sallama sannan ta bi bayan shi. Tafiyar gaba ɗaya aka suka yi ta cikin shiru. Ita dai ta jingino da kanta tana sauke numfashi a hankali. Lokaci-lokaci Sadiq ke kallon ta sai ya sakar mata murmushi. Ita dai sai dai ta sauke idonta. Daidai gate ɗin gidansu ya yi fakin, a hankali ta kalle shi ta ce na gode. Ya ce zan zo an jima, ko za ki sa wayarki a caji idan kin shiga ciki. Ta ɗan shiru kafin ta ce ina wayarka? Bata jira cewarsa ba ta ɗau tsadaddan wayarsa da ke ajiye ta dialing ɗin namba ɗin Inna. Yana fara ringing Inna ta ɗauka, kamar jira take tana cewa ni dai an dame ni, tun safe nake aiki. Ban zauna ba wallahi, waye kuma wannan? Murmushi Iman ta yi ta katse wayar. Sadiq ma ya murmushi ya ce lambar kaka ko? Ta gyaɗa masa kai ta buɗe motar ta fita tana kallon shi. Fitowa ya fidda mata jakarta ya ce ki huta sosai idan kin shiga ciki please. Ta yi murmushi ta ce insha Allah. Ya ce shi kenan diya, Allah ya ƙara lafiya. Wucewa ta yi ta nufi fat ɗin Inna, Inna ta dinga kallon ta daga sama har ƙasa. Ta ce lafiya kika taho min nan da jaka? Iman ta ce a'a, ni daga gidan Gwaggo nake. Inna ta ce to har na ji sanyi. Iman da ya bata tanka ba ta ajiye jakar ta cire hijab ɗin jikinta ta kwanta kan kujera. Inna ta ce to har an gama bikin ne kika dawo ko kuma bikin ne dai garau-garau kika gudu? Iman da ya bata ce komai ba. Inna ta ce ato ni dama na sani. Shi yasa na ƙi zuwa kwata-kwata, ba ruwana in je na dawo da yunwa a cikina. Biki ba na 'yan gayu ba, kuma dama Biba bata ce min tana aure da jikarta ba. Ni dai na ba da 5,000 a kai mata. Ban bi ta halinta ba. Allah ne zai bani lada. Wani kwano da ke rufe Inna ta buɗe, Iman da ke ta kallonta ta leƙa kwanon. Daga kwancen da take ta ga nama ne soyayye a ciki. Inna ta saci kallonta suna haɗa ido ta miƙe ta wuce ɗaki da kwanonta. Ba ɗan wani lokaci ba ta fito da bokitai ta sa mukulli a ƙofar ɗakin. Iman ta ce fita za ki kike sa mukulli a ɗakin? Inna ta ce ba zan sa mukulli ba. Sauro su cika min ɗaki su sa min cuta. In bar 'ya'yana da wahala wato ko? Tana faɗin haka ta fita waje za ta wanke botikan da ta kwaso. Iman tana kallon fim da ake a TV ta ji muryar Inna na cewa Mujahid kai mai cewa in je bikin su gidan uwar Aisha. To ga jikar gidan ma ta gudo daga bikin balle ni karere. Ji dai yadda aka dinga facaka da kaji a bikin kanwarka. To can ni na san ba za su yi haka ba. Abinda duk na san su me ban sani ba. Da sauri Iman ta miƙe zaune jin wanda Inna ta ambata. Mujahid da ke ta kallon Inna ya ce, ke dai ki daina haka. Inna ta ce ni akwai wanda ya sana na faɗin gaskiya kuwa, duk girman duniyar nan babu shi. To duk ba wannan ba.
Dan bai shafe ni ba. In ce da ka siyo min kazar da na ce maka nake marmari. Mujahid bai tanka mata ba, ya nufi ƙofar shiga falon da sauri. Iman ta saka hijab ɗinta. Ta rufe a ƙafarta ta kafe TV da ido. Mujahid ya shigo falon, kallo ɗaya mata ya ajiye da hannun shi. Ya zauna yana danna wayar hannun shi. Iman ta ƙi yarda ta kalle shi, gabanta sai faɗuwa yake. Gaba ɗaya ba ta jin daɗi. Inna ta shigo ta ce, "Allah ya maka albarka. Kai kaɗai dama zan ce ka siyo kuma ka siyo." Kicin ta tafi ta ɗauko filet biyu ta zauna kan tabarma tana gogewa. Ta buɗe ledar kazar ta raba biyu, ɗaya nata ɗaya nashi. Can dai ta kalle shi ta ce, "To ita kuma waccan matar ya za mu yi da ita? Tunda ba da ita aka siyo ba." Shi dai Mujahid bai ce komai ba. Inna ta taɓa baki. Ta ɗauko wani filet ɗin ta ɗau cinya ɗaya da tsoka ɗaya. Ta dangwala a filet ta miƙa ma Iman ta ce, "To ga shi dai ido guba ne." Ba tare da Iman ta kalle ta ba ta girgiza kai a hankali ta ce, "A'a, ba zan ci ba." Kallonta Mujahid ya dinga yi da mamaki. Inna ma ta saki baki tana kallonta ta ce, "Dama baki da lafiya shine kika yo min nan ko? Salon a ce nan ciwon ya tashi ni fato. Dan cuta kaɗai ki hana ki cin kaza, ni dai na sani." Iman bata ce komai ba, bata kuma kalle ta ba, can ta miƙe. Ta nufi ƙofa ta ce, "Ni fa a ƙoshe nake." Daga haka ta fice a falon. Iman na kwance bedroom ɗinta dab da magariba ta ji an danna bel. Tashi zaune ta yi don ita kaɗai ce a gidan, Amina can unguwar Rimi. Dadi kuma bai dawo ba. Can ta miƙe ta sa hijab ɗinta ta nufi ƙofar a hankali ta ce, "Waye?" Muryar Ummi ta ji ta ce, "Anti na kiranki." Iman ta buɗe ƙofar tana kallonta, a tare suka fita fat ɗin da Ummi. Iman ta wuce sama ta buɗe ƙofar ɗakin anti. Anti ta fito bayan ta yi awwala tana kallonta ta ce, "A jikin?" Iman ta ce, "Na ji sauƙi, anti." Anti ta ce, "Ami can za ta kwana fa, sai ki dawo nan ki kwana ko ki tafi gun inna." Iman ta ce, "Zan je gun inna." Anti ta ce, "To ga abinci ki ɗauka." Ba musu ta durƙusa. Ta ɗau ɗin da anti ta nuna mata. Anti ta ce, "Ki tabbatar kin sha magungunan ki bayan kin ci abincin." Iman ta ce, "To, sai da safe." Daga haka ta buɗe ƙofa ta fita. A stairs suka haɗu da Yusuf suna haɗa ido. Ya ɗauke kai. Ta ce, "La ya Yusuf, ka yi tafiya ne? Ban ganka kwana 2 ba." Yusuf na ci gaba da harowa stairs ɗin ya ce, "A'a." Daga haka ya wuce ta, ta bi shi da kallo. Can dai ta sauka ta bar falon. Fat ɗin inna ta wuce ta same ta tana sallah. Ta ajiye abincin hannunta a falo ta fito bakin famfo. Ta ɗaura awwala ta koma ciki tana idarwa. Ta koma kan kujera ta kwanta. Inna ta gama addu'o'in da take ta ce, "To wai me yasa kika baro gidan bikin kika dawo?" Iman ta ce, "Dama ba kwana na je ba." Inna ta taɓa baki ta ce, "To ita Rukayya ta je gidan kuwa?" Iman ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba ta je ba." Inna ta ce, "Ikon Allah. Ki ce Amina ce kawai ta je." Iman ta gyaɗa mata kai. Inna ta yi tagumi ta ce, "Na ga abin da ya ishe ni. Tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin haka ba. Rukayya ba ta da zuciya mai kyau sam, ko da yake abin na da tushe. Kin san lokacin da Bukar ya auro uwarki ba ta da aminiya da ta wuce Amina. Lokacin Amina tana nan wata 'yar duma-duma da ita kamar kilatsa ta jini ya feso. To a lokacin gida ɗaya Rukayya da uwarki suka zauna, sai dai kowa da sashensa, kamar dai wannan gidan, amma ko rabin gidan nan bai kai ba. Lokacin Amadu da Bukar na yaku bayi ba su da komai sai wahala. Tun ba yau ba suke son junansu in gaya miki. Dama a haka kuma suka taso. To kullum Rukayya ba ta da aiki sai neman fitinar uwarki a tsakar gida. Kalli gaskiya Rukayya ta daɗe tana hauka.
Ga uwarki mai haƙuri ba ta biye mata. Ga uwa uba kawaici, amma akwai ranar da zuciya ya ɗeba Aisha. Ta nakaɗawa Rukayya shegen doka har sai da ta targaɗa mata hannu, da ƙyar aka ƙwace ta hannun Aisha. Ni dai na ce ma Bukar da Amadu na yi duk su kora su gidan iyayensu, ba ruwana. To sun fa mayar min da gidan 'ya'ya wajen dambe. A lokacin kuma kullum Amina sai ta zo gun uwarki. Tun fa Rukayya ba ta san Amina za ta aure mata miji ba ta tsane ta. Har zage-zage sun taɓa yi da jefa-jefan dutse. To ana nan ana nan Ahmad ya kyallara ido ya ga 'yar duma-duma Amina. To karewa ma gun Aisha ya amshi lambar ta idan ba mantawa na yi ba. Rukayya na ji tana gani Ahmad ya aure ƙawar maƙiyarta, wato Aisha. In gaya miki, Aisha ce a kan gaba na komai da bikin, kuma ni na san da gayya ta yaka. To da Aisha ma aka raka Amina ɗakinta, gashi gida ɗaya ya haɗe su da Rukayya. To kin ji musabbabin komai. Ba irin zigar da Rukayya ba ta min ba kan sa ubanki ya ƙara aure tunda uwarki ba ta haihuwa. Ni dai na ƙi, kin san da Rukayya 'yar ɗaki na ce kafin ta zama bala'i. Duk da dai na yi masa magana, na yi masa magana har na gaji na ƙyale shi. Wato Bukar, to Aisha ta shanye min shi. Daga ƙarshe dai Bukar ya raba faɗa, ya ɗauke uwarki suka koma Abuja da zama gaba ɗaya. Har sun fi shekara 5 a Abuja kuma fa lokacin. Katse ta Iman ta yi ta ce, to ni dai ban tambaye ki ba, har na gaji da jin labarin nan. A wata sai kin ba da labarin nan ya fi sau 5. Inna ta ce ai ba sai kin tambaye ni ba. Duk sanda na ga dama dole in ba da labari, ko da kuwa ni ɗaya ce a ɗaki, to ina ruwan wani da ni. Iman ta taɓa baki ta miƙe ta jona ruwa a hita don yin wanka. Dawowa ta ta zauna tana jiran ruwan yayi. Inna ta ce ki wai Bulasawan na miki waya ma kuwa? Iman ta ce eh. Inna ta ɗan yi murmushi ta ce to madalla, gama wankan. Ki zo in baki wani labari mai ban al'ajabi. Iman ta ce ai ruwan bai yi ba, ki bani. Inna ta ce ki dai yi wankan tukun. Juya ruwan Iman ta yaka ta wuce bayi, inna da cewa dan Allah ki gama ki ɗauraye bayin da omo, ƙazanta da yayi ba kyau. Iman dai bata tanka mata ba, ta cire kayanta ta shige bathroom. Iman na gama wanka ta fiddo da ɗaya daga cikin sleeping wears ɗinta da ke fresh ɗin inna ta saka ta feshe jikinta da turarurruka. Inna ta fito ta zauna tana kallon inna da ke zuba gyangyaɗi a zaune. Murmushi Iman ta yi ta ɗau remote za ta canja tasha aka buɗe ƙofar falon. Da sauri ta miƙe za ta gudu zuwa ɗaki, Mujahid ya shigo tuni. Ta shige ɗaki ta samu kulle ta wani haɗe rai. Inna da ta buɗe ido a gigice ta ce subhanallah, lafiya? Mujahid ne da tsaye sai kallon ƙofar ɗakin yake. Inna ta ce ni dai ba ruwana, ku dinga jin tsoron Allah. Ya za a maida min gida kamar filin daga? Baka ji yadda zuciyata ta tsinke ba, ni dai ana shiga haƙƙina. Wannan ya ta Bukar dai ba ta da imani. An wani laƙafa mata iman ɗin ƙarya. Shi dai Mujahid bai ce komai ba, kuma bai fasa kallon ƙofar ɗakin ba. Wayar inna ya fara ringing kamar za ta yi kuka ta ce ka ga wani bala'in ko? To me wannan fi sabilillah tsakar dare kuma? Ɗaukar wayar ta ta danna inda ake fikin. Ta kai kunna da ta sallama ta ce waye? Sadiq ya ce ina yini kaka, ta ce maka na yi cewa ta ce ce maka na yi waye? Ya ce Sadiq ne. Inna ta buɗe ido sosai ta ce Bulasawa? Ya murmushi ya ce eh kaka. Inna ta ce la ina yini. Mujahid ya kasa tsaya da kallon mamaki. Sadiq ya ce ya gidan kaka? Ta ce a lafiya lau wallahi Bukar. Ya iyayen naka? Ya ce suna lafiya. Inna ta ce to madalla, shiru shiru ban ganka ba kwana 2. Hala Iman ce ta baka lambar wayata? Ya ce eh, ita ta bani. Inna ta ce to ai ta kyauta, shikenan sai in ba Mujahid da ya tsaya kaina sandandan. Ya min saving, yaushe za ka ɓullo? Sadiq ya ce gobe insha Allah.
Inna ta ce to alhamdulillah, da kaina kuwa zan maka tuwo da miyar taushe insha Allah. Sadiq ya yi dariya ya ce to na gode kaka. Iman ɗin na kusa da sauri Inna ta miƙe ta ce a'a to bari in ba ta kar ta kwanta har ta kwanta ina ji. Ka san ba ta daɗe da dawowa daga gidan bikin su kakarta wajen uwa ba. Sadiq ya ce to ki bar ta gobe zan kira insha Allah. Dama ke na kira mu gaisa. Inna ta ce ai na ji daɗi, Allah ya maka albarka. Maza ka kashe kuɗinka na ta ƙonewa a waya. Ya murmushi ya katse wayar. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi. Bisalam, kwana lafiya.